Madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Manyan limaman ɗariƙar Katolika a Najeriya sun buƙaci shugaban ƙasar Bola Tinubu da sauran jagorori da gwamnati ta sakarwa shugabannin ƙungiyoyin addinai mara tofa bakinsu kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa da lamuran ci gaban ƙasa. Wani tasiri kiran limaman zai yi in har gwamnati ta lamunta? Fasto Wakili Aminu da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya ya yi mana tsokaci.
Tasirin wannan kiran da Catholic priest suka yi, idan aka ba ma tasirin shi na farko, shi pastor ko malaman addini ko na Krista ko na Musulmai, wannan abin da za su iya bayyanawa a matsayin tasiri, kaga su shugabannin al'umma ne, su suke da al'umma a hannunsu ta ɓangaren addini. Idan suka faɗa masu su yi, za su iya su yi, su bari, za su iya su bari. So idan za su tsoma baki akan wannan, ko kuma gwamnati ta saki mara akan yadda su waɗannan shugabannin za su riƙa sa baki, to duk wani shugaba na addini in dai zai kula da abin da yake cikin addininsa, ba za a samu tashin hankali ba, ba kuma zai faɗi abin da zai gurgunta ƙasa ko ya kawo damuwa a cikin ƙasa ba. Su kaga kenan idan aka ba masu waɗannan shugabannin dama, za su samu zarafi wanda za su iya faɗa ma gwamnati kuskurenta ko kuma akasin haka. Za su iya gaya ma al'umma ku bi gwamnati ko ku yi ma gwamnati biyayya ko ku yi ma gwamnati kaza.
Fasto Wakila Aminu da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Har yanzu muna Najeriya, inda mazauna gundumar Dekara da ke ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja suka nuna matuƙar damuwa kan halin da suka ga 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su a cikin wani bidiyo da 'yan bindiga suka wallafa. Mazauna yankin sun buƙaci gwamnatin jihar Neja da hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi domin kuɓutar da waɗanda aka sace a ranar Juma'ar da ta gabata. 'Yan adawa a Kamaru sun goyi bayan kiran wani ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Yuri kuma shugaban jam'iyyar FCC, wato Jean Michel Ninshu, cewa shugaba Paul Biya ya murabus wajen koyi da shugaba wato da magabacinsa Ahmadu Ahidjo, wanda ya miƙa mulki bisa raɗin kansa. Ali da Nashi, wani jigon jam'iyyar adawa ta SDF, ya bayyana matsayarsu kan wannan kira.
Wato wannan kiran dama za ta iya samun ma'ana, sai mu iya mu tuna cewa za ta iya ko ta yi tasiri ko kar ta yi tasiri. Wato ba abin ma wani ma'auni da yake duk wani doka a ƙasar Kamaru bai ba ma wakili majalisar dokoki ya yi wannan irin kiran ba shi kaɗai. Da ce za su haɗu ne su wakilan kamar guda biyar ko 10 haka su yi wannan kira, wataƙila za mu iya ɗan kwaɗayin cewa wataƙila za a iya ji kiransu. Kuma sun yi ma ba je iya wani tasiri ba, sai da cewa to da shugaban majalisar ɗin je sa hannu ko je sa baki. Wannan shi ne.
Kana goyon bayan wannan kira da shi yayi?
A gaskiya kowa je goyi baya, duk wani ɗan adawa je goyi bayan wannan kira, domin abin da muke tunawa mu duka kenan. Kowa yana ƙoƙari ya ce mishi shugaban ƙasar na gaskiya in ka ga yadda ya fito ma abin da ya gaji ƙwarai da gaske. Ai wato a ƙarshe ma ba wani ciwo yake ba, wato tsufa ne. Tsufa ne ta yi yawa sosai sosai. Wannan kamar yana adawa Kamaru gaba ɗaya ba wanda zai ce bai goyon wannan kiran ne.
Ali da Nashi, wani jigon jam'iyyar adawa ta SDF a jamhuriyar Kamaru. Ƙasar Qatar da ke shiga tsakani a rikicin Congo ta aike da tawagar jami'an da za su sanya idanu wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin mayaƙan M23 da dakarun gwamnatin Kinshasa. Hawa Halaru ta haɗa mana rahoto.
Aikewa da jami'an shine mataki na baya-bayan nan da ke nuna da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar zaman lafiyar da Qatar ke jagoranta, wadda aka faro tun shekarar bara. Tun a watan Nuwambar da ya gabata ne ɓangarorin da ke rikici da juna a Congo, wato mayaƙan M23 da dakarun gwamnatin ƙasar, suka rattaba hannu kan yarjejeniyar tsakaita wuta a rikicin su. Jami'an da za su sanya ido kan yarjejeniyar za su kasance a garin Minembwe da ke kudancin Kivu, wanda ke fuskantar tsanancin rikici a 'yan makonnin nan, a wani yanayi da dukkan ɓangarorin ke zargin juna da karya ka'idojin yarjejeniyar. Ko a Litinin ɗin nan sai da mayaƙan M23 suka zargi dakarun gwamnati da kai hari wani ƙauye da ke kusa da Minembwe, lamarin da ya sanadin rayukan fararen hula tare da raba su da mahallansu. Ko da yake dakarun gwamnati ba su ce komai ba game da wannan zargi. A makon jiya ne wakilan gwamnatin Congo da na ƙungiyar M23 suka gana a Switzerland tare da amincewa da sabon shirin zaman lafiyar wanda zai sabunta yarjejeniyar da Doha ta jagoranci cimmawa.
Uganda da Burundi sun gudanar da wata tattaunawa Isra'ila kan bayar da jami'an soji domin shiga wata rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ake shirin turawa Gaza.
Yayin da ƙoƙarin kafa rundunar da za ta ƙunshi kusan sojoji 20,000 ke ƙara samun ƙarfi. Uganda ta amince ta tura kusan jami'an tsaro 1,200, yayin da Burundi ke ci gaba da nazarin ko za ta shiga cikin shirin. A cewar jami'an da ke da masaniya kan tattaunawar, jami'an soji daga Uganda da Burundi sun ziyarci Isra'ila a makon da ya gabata domin tattauna yiwuwar bayar da gudunmawar sojoji ga rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ake shirin kafawa a ƙarƙashin kwamitin zaman lafiya ta shugaban Amurka Donald Trump. Wasu 'yan bindiga sun yi wa wata tawagar sintiri ta Majalisar Ɗinkin Duniya kwantan ɓauna a lokacin da take kan hanyar ta zuwa wani yanki mai nisa a Sudan ta Kudu, inda suka kashe jami'an wanzar da zaman lafiya biyu, in ji ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Duk da cewa tashin hankali ya yi yawa, hare-hare kan jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ba kasafai yake faruwa ba, kuma har kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin kai harin. A cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu, wasu mutane bakwai sun samu raunuka, cikin su akwai jami'an wanzar da zaman lafiya uku, jami'an 'yan sandan Sudan, wato Sudan ta Kudu biyu, da kuma ma'aikatan farar hula guda biyu. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce jami'an wanzar da zaman lafiya biyu da suka kashe da kuma wato aka kashe kenan da kuma wasu uku da suka jikkata dukkanin su 'yan Habasha ne. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sanar da ƙaƙabawa Iran takunkuman da gwamnatin shugaba Donald Trump ta bayyana a matsayin mafiya tsauri, game da nana ta gargaɗi ga duk wata ƙasa ko kamfani da ke hulɗar cinikayya da ƙasar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin sanar da ɗaukar matakin a Litinin, sakataren Baitulmali na Amurka Scott Bessent ya ce daga yanzu za su tabbatar da cewa sun katse dukkanin hanyoyin da Iran ke samun kuɗaɗen shiga, ciki har da cinikayyar man fetur. Sauran kafofin samun kuɗaɗen shigar na Iran da Amurka ta kakaba wa takunkuman sun haɗa da fannin ta na sadarwa da na fasahar kere-kere da fannin haƙa da sayar da zinari da kuma sufurin jiragen sama da na ruwa. Bessent ya ce Amurka za ta ci gaba da ƙuntatawa dukkanin muradan Iran duk inda suke a sassan duniya har sai ta tabbatar da mayar da ita saniyar ware, don haka ya buƙaci dukkanin masu hulɗa da ƙasar da su gaggauta ƙaurace mata gudun kada takunkuman su shafe su. Gabanin matakin na Amurka dai, babban hafsan tsaron Iran Mohsen Rezai ya yi gargaɗin cewa muddin Trump bai ajiye aniyarsa ba, to ba shakka Iran ɗin za ta datse duk wata kafar fitar da ɗanyen mai daga yankin Gulf ta kuma ɗauki duk ƙasar da ke mara wa Amurka baya a matsayin abokiyar gaba.
To game da wannan sabon mataki, Iran ta yi alƙawarin mayar da martani kan ƙarin takunkuman tattalin arziki da Amurka ta kakaba mata, waɗanda ƙasar ta ce za su yi wa Iran mummunar illa ta fuskar tattalin arziki. Sai dai Tehran ta nuna ƙwarin gwiwar cewa manyan ƙasashen da ke hulɗa da ita za su ƙi amincewa da matsin lambar da Washington ke yi mata. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent, wanda ya sanar da sabbin takunkuman, ya ce ƙasashen da za su ci gaba da kasuwanci da Iran na iya fuskantar barazanar cire su daga tsarin hada-hadar kuɗi da ake amfani da dalar Amurka. Ko da yake Bessent ya ƙi bayyana ƙasashen da za a yi wa irin wannan mataki, sannan bai bayyana lokacin da takunkuman za su fara aiki ba, amma ya ce za a baiwa ƙasashen da abin ya shafa lokaci domin su bi wannan sabon umarni. Amurka ta cire Siriya daga jerin ƙasashen da take ayyanawa a matsayin masu tallafawa ta'addanci, matakin da shugaban ƙasar Ahmed Al-Sharah ya bayyana a matsayin abin tarihi, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen farfaɗo da ƙasar bayan shafe kusan shekaru 14 tana fama da yaƙin basasa. Matakin cire Siriya daga jerin ya fara aiki ne ranar Litinin bayan kammala wa'adin kwanaki 45 na duba matakin da Majalisar Dokokin Amurka ta yi. An fara wannan tsarin ne bayan shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar da majalisa a hukumance a ranar 8 ga watan Yuli cewa yana da niyyar soke wannan matsayi da Siriya ta shafe shekaru da dama tana ciki. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce a cikin wata sanarwa an ɗauki matakin ne bisa la'akari da kyawawan matakan da aka ɗauka da kuma alƙawuran da Alshara ya yi na cire Siriya gaba ɗaya daga ayyukan ta'addancin.